نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتئ والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Alhamis, daren Juma'a, 15 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 6 da wata na Abril, wata na 4, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake unguwar Tsimitau, kuka ce Tsamawa, a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na 15 a cikin jerin darussanmu da ikon Allah subhanahu wataala. A jiya mun kwana aya ta 77 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ghafir, faɗin Allah subhanahu wataala: fasbir inna wa'dallahi haqq, fa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Yau za mu tashi aya ta 78 ko ai zawwa aya ta 85, ƙarshen sura, in Allah ya kaddara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta Alqur'ani daidai da kuma fassara sa daidai, da kuma ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ya sanya Alqur'ani ya kasance hujjatan lana la alaina. Allah subhanahu wataala ya sanya Alqur'ani ya cece mu ranar da kowa yake buƙatar ceto. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya samu wanye lafiya. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa bi'idhnillah. Fa idza jaa amrullahi qudiya bil haqqi wa khasira hunalika al-mubtilun. Ubangi subhanahu wataala ke cewa: walaqad arsalna rusulan min qablika. Allah yana lallashin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta hanyar ba sa labarin abin da ya faru wanda baya da ilimi a kansa.
Shine na manzannin da Allah ya aiko. Allah ya ce walaqad haqiqan musu Allah, wawan tufidu tawkid, lamu ma tufidu tawkid, kuma qad tufidu tawkid. Duka wannan inji malaman balaga tawkidi ne saman tawkidi. Allah na ƙarfafa zancen. Allah ya ce arsalna, musu Allah mun aiko rusulan min qablika, wasu manzanni gabanin kai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kafin annabi ka zo, Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni. Idan aka ce manzo shine wanda Allah yake aikowa da annabtaka da manzanci kuma da littafi zuwa ga wasu al'umma, za a ba su littafi. Sabanin annabi yana jaddada addinin wasu manzanni ne. To Allah ya ce rusulan min qablika, wasu manzanni gabaninka. Sai Allah ya ce minhum man qasasna alayka, cikin wa'annan manzannin akwai wanda musu Allah subhanahu wataala muka baka labarin su. Akwai wanda Allah ya baiwa manzon Allah labarin su a cikin Alqur'ani mai girma, irin Annabi Musa ko an baiwa manzon Allah labarin Annabi Musa tun daga haifuwarsa har zawwa halakar da Fir'auna da ma bayan Fir'auna. Irin Annabi Shu'aib Allah ya ba manzon Allah labarin sa. Irin Annabi Yunus an baiwa manzon Allah labarin sa. Annabi Salih an baiwa manzon Allah labarin sa ko ga Annabi Yusuf shi ma an baiwa annabin Allah labarin sa. Annabi Nuhu an baiwa manzon Allah labarin shi. Annabi Adam da su Zakariya Allah subhanahu wataala ya baiwa manzon Allah labarin sa. Wa'annan annabawan kusan guda 25 Allah ya ambata a Qur'ani mai girma. Annabi guda 25 Allah ya baiwa manzon Allah labarin su a cikin Alqur'ani wanda aka ambaci sunayensu. Akwai annabawan da an faɗi tarihin su a Qur'ani amma babu sunayensu. Idan ka doka misali irin su Annabi Shamwil da aka yi wanda Allah ya ba da labari a lokacin Jalut ko kaga an faɗe su amma ba a kira sunan annabi ba. To Allah ya ce minhum man qasasna alayka, musu Allah cikin wa'annan annabawan akwai wanda musu Allah muka baka labari tarihin su, abin da ya faru da su. Kuma idan ka ji Allah ya ba da tarihin wani annabi, to ba dan aji ba ne kawai ayi dariya a wuce zancen, a'a, dan ya zamanto darasi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Izina ce, me yake da kai na doka a cikin karatun sai a doka, me suka yi wanda ya jayo hushin Allah akan su Allah ya halakar, to sai a nisanci wannan abun ko. To Allah ya datar da mu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa minhum man lam naqsus alayka, daga cikin su kuma akwai wanda musu Allah ba mu baka labarin su ba. Akwai annabawan da Allah bai baiwa manzon Allah labarin su ba. Domin malaman tarihi irin su al-Imam al-Qurtubi cikin tafsiri suna hakaito cewa annaba manzannin Allah sun kai manzo 300, manzo guda 313. Kaga ba duka aka yi wa manzon Allah labarin su ba. Allah subhanahu wataala kuma ya fifita manzannin, wasu sun fi wasu daraja a cikin manzannin. Amma dai abin da za mu iya faɗa a wannan ɓangaren shine cikin manzannin akwai mutane, akwai annabi guda biyar wanda annabawa ne ko manzanni ne. Domin akwai bambanci tsakanin manzo, akwai kuma bambanci tsakanin annabi. Akwai difference tsakanin wannan annabi ne da kuma wannan manzo ne. Idan aka ce manzo ya haɗe annabi, domin dukkanin manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Ba sai ku fahimci kaidar ba. Kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Dukkanin manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Shi yasa manzan annabawa sun fi manzanni yawa. A wajen aike annabawa sun fi manzannin yawa. Kusan annabi 10,000 da wani abu aka aiko. To Allah ya keɓance guda biyar wanda sun fi kowa daraja a cikin halittu baki ɗaya. Annabi guda biyar wanda sun fi kowanne daraja a cikin duniya baki ɗaya, kuma su ne Allah ya suna ma da al'ulul azmi minar rusul, saboda sun yi fama da al'umma su fiya kowane al'umma, sun wahala a duniya fiye da kowane manzo yake wahala a duniya. Da farin akwai annabin Allah annabi Nuhu, da yake shine farkon manzanni ko. Annabi Nuhu ya wahala kware da gaske. In kana karanta tarihin annabi Nuhu zaka tausaya wa annabin Allah. Kusan shekara 50 yana wa'azi. Su kade wannan ya ka barka da shida jidali ne ko, amma kadan suka yi imani da shi. An zuwa annabi Nuhu har shara an zuba a kansu, ba abin da ba faɗa musu ba. Shi fa Nuhu, annabi Nuhu in yana wa'azi, al'umma sai suka ga Nuhu ya wa'azi, sai su sanya hannayensu a cikin kunnayensu saboda ba sa son su ji saƙon Allah subhanahu wataala.
Don haka shi ma ya wahala. Akwai annabin Allah Annabi Ibrahim, shi tun yana ƙarami yake jidali da tun da mahaifinsa, tun yana ƙarami yake fama da al'ummarsa, shi ma ya wahala har ta kai sa sai da ya bar garin su, sai da aka kore sa. Babansa da kansa yake ce masa wahjurni maliya. Babansa da ya haife sa ya wahala kore da gaske. Akwai annabin Allah na uku, shine Annabi Isa, Annabi Musa, wanda ba sai an gaya maka ba, mutun ya rayu da Fir'auna to ba ƙaramin jarumi ba ne ko? Ba ƙaramin jarumi ba ne mutum zai iya rayuwa da gwamnatin Fir'auna. Allah ya samu wanye lafiya. Annabi na huɗu shine Annabi Isa, shi ma ya wahala kore da gaske, al'ummarsa sun wahalar da shi. Annabi Isa ya wahala, shi tun kafin ya zo duniya ake ta ɗauki ba da mahaifiyarsa, har ya zo duniya kuma aka ci gaba da jidalin, saboda a nuna maka a duniya babu hutu. Na ƙarshen kuma shine dan gatan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara mana son shugaban halitta. Ya Allah, ka raya mu ƙarƙashin tutar manzon Allah a duniya, ka tada mu ƙarƙashin tutar sa a gobe alkiyama. Shine Allah yake cewa manzon Allah an-Nisa'i ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce wasu manzanni Allah ya ambata maka kai manzon Allah, an baka labarin su. Wasu manzannin kuma Allah ya koyi abun bai karantar da kai ba kai annabin Allah. Sai Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, an baiwa Annabi Musa dama yayi magana da Allah subhanahu wataala. Ubangi subhanahu wataala yayi magana da annabin Allah Annabi Musa. Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah ya ce wa ma kana lirasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Bai kamata, bai dacewa da wani manzo, ba hurumin sa ba ne watan ya zo da wata aya. In ma ta kasance ya ga ce aya nan ana nufin abun da yake ya fita daga cikin tunanin mutane na al'ada, wanda mutane ba san da shi ba, domin akwai abun da yake mu'uza ce kuma abu ne wanda Allah ne yake baiwa mutum shi. To Allah ya ce ba wani manzo da zai zo da wata aya a duniya, in ma ta kasance sam'iyya ko fi'liya, to face da izinin Allah subhanahu wataala. In ya zo da abun da ya saba tunani dan annabi Adam, to Allah ya ce da izinin Allah yake zawa da shi. Yanzu misalin lokacin da Annabi Salih, mutanansa suka nemi da ya nuna musu alamar cewa shi annabin Allah ne ko, suka ce suna son taguwa ta fito a cikin dutse. Kaga ai Allah ne ma ya fitar masa dawi. Shi kade ba zai iya ba, shi kade ba zai iya ba. Allah shine yayin wannan abun. Annabi Musa kafin ya zo wajen Fir'auna, ayar da aka ba sa, waye ba sa wannan ayar? Allah subhanahu wataala ko? Haka duk wani annabi da ya zo a duniya, to Allah ya ce bai kamata gare sa, ba hurumin sa ba ne ya zo da wata aya face sai da izinin Allah subhanahu wataala. Izini ne, dama ce Allah yake basa, wato sai ya zo da wannan mashi'a ce da umarnin Allah subhanahu wataala, ganin daman Allah ne. Ashe al'amari na rayuwa ta duniya gaba ɗaya yana tafiya ne ƙarƙashin tsarin Allah subhanahu wataala. Duniya gaba ɗaya tana tafiya ne ƙarƙashin tsarin wa? Tsarin Allah subhanahu wataala. Idan kace dole sai tsarin ka zaka bi a rayuwa, zaka wahala wallahi har abada. Abunda Allah ya zarta shine zai wakana. Ina fatar mun fahimta. Qaddarallahu ma sha, abunda Allah ya ga dama shike abu kuwa, kuma abunda Allah bai so bai wakana, ko ka so ya wakana ba zai faru ba. Duk yadda ka so ka kai kuɗi misali, in Allah bai kaddara maka ba, sai dai kawai ka ta wahala, ka tai ka ta tafiya kana ta buguwa, haka Allah ya so ya ganka, saboda shi Allah bai rubuta maka ba. In kuma Allah ya so ka yi su ko, to dare ɗaya sai Allah ya buɗe maka hanyar da sai dai a dinga ba da labari. Na sha faɗa muku nace mutane da dama an yi tahiya da su Libi suna neman kuɗi, sun wahala. Wannan toyitarkin an sa su da ice tsakiyar su, an mika musu, sun ta wahala. Amma yanzu ya zamanto fi'lu madi kana, ya zamanto tarihi. Sai dai mutun ya baka labari, ai malam lokacin mu ma ai kaza da kaza, ai mu kaza. Wani kuma da fa duroba ne yake jan mota, motar ma ba tashi ba, ta kama mince. Amma yanzu Allah ɗaya ya san adadin motocinsa, ba shi ba ne yayi, Ubangiji shine ya al'amarinsa. Daman duk a komi a rayuwa, karatu da muke tatal mashi'a muke yin sa, ganin daman Allah ne. Zan waƙa nan kai a masallaci ba iyayenka ba ne, wallahi taimakon Allah ne. Duk wanda ya tsinci kansa a wannan masallacin ko a inda ake karatun Qur'ani kaf a duniya, to taimako ne na Allah, ba iyawar kanka bace. Sai ka wa Allah godiya da Allah ya kabo ka kazo. Ina fatar mun fahimta. Dan da an bar mutum da dubararsa, to wahala za shi a duniya.
In Allah ya bar mutun da dubararsa, wahala gashi. Shi yasa daga cikin kanzun min kunuzul janna yawan ta maimaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, cewa baka da ƙarfi da dubara sai suna a hannun Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce fa idza jaa amrullahi, idan al'amarin Allah subhanahu wataala ya zo, ay wa huwa azabuhu wa nakaluhu al-muhit bil mukaththibin, shine azabar Allah subhanahu wataala da kuma uqubarsa take hadewa yanda suke ƙaryata Allah subhanahu wataala. Na sha fada cewa idan manzanni suka zo suka yi wa'azi ba a ji ba, to sai Allah ya ce musu su jaye shi zai nasa wa'azi. Ka dibi duk tarihin annabin da ya zo a duniya, malam, duk wani annabi da ya zo a duniya da da'awa, idan yayi da'awa aka ki imani da shi aka ƙaryata sa, sai Allah ya ce masa koma gehe, bar mu za mu yi namu wa'azi. Shi kuma wa'azin Allah subhanahu wataala guda ne, wallahi halakarwa ne. Wa'azin Allah guda ne, tunda an karanta muku ayoyi ko an ka muku al-ayatul kauniya, duk abin da ake yi an yi baku imani ba, to yanzu Allah shi zai nashi wa'azi, shi kuma wa'azin Allah ya halakar da al'umma ne, Allah ya kare mu. Allah ce fa idza jaa amrullahi, idan al'amarin Allah subhanahu wataala ya zo na azabtar da masu ƙaryata manzannin Allah, sai Allah ya ce qudiya bil haqq, sai Allah yayi hukunci da gaskiya, ya rarrabe tsakanin watan tsakanin masu bin annabawa ta hanyar kyautatawa da adalci, sannan kuma masu ƙaryatawa Allah subhanahu wataala ya azabtar da su. Idan al'amarin Allah ya zo, to masu imani Allah na kare su. Shi duk yadda aka yi al'amari ya taso, in Allah zai halakar, to akwai bayun Allah da Allah yake keɓancewa. Yanzu misali, Annabi Lut da ya zo yayi da'awa, Malam Jabir, da ya karantar ya karantar ya karantar, al'ummarsa suka rungumi sana'ar Lutu, ba abin da suke sai liwadi. Yayi musu wa'azi, ya ce haula'i banati hunna atharu lakum, wa'annan ƴaƴa mata su suka fi dacewa da ku. Yayi wa'azin yayi ba su ji ba, to sai Allah ya turo manzanni, ai mala'iku, manzanninsa kenan ko, suka zo wajen Annabi Ibrahim. Suka zo wajen Annabi Ibrahim yana fama da rashin ɗanɗa, sai suka masa bushara da ɗanɗa. Saboda a tarihin duniya ka riƙe mutum na farin da ya fara sauke bako a duniya Annabi Ibrahim ne. Awwalu man dayyafa ad-dayfa, mutum na farin da ya fara sauke bako, a karrama bako dai, to annabin Allah Annabi Ibrahim ne. Dan da yayi bako, da yayi baki na mala'iku, yayi tsammanin mutane ne, sai ya je ka musu, ya samu sa kosashe ya gashe wa mala'iku. Yazo da wannan abincin, sai kun dige musu magana ba jami suna farci bai kina wallahi. Wani lokacin ana magana hankali na yana jan inda ake magana, sai in kasa mi zan faɗa gaba. Annabi Ibrahim ya soya ya gasa tare ni na maraki, ya zo wa mala'ikun da shi, sai ce ala ta'kulu, ba za ku ci ba? Ya karrama su iya karramawa, ga abinci ya kawo, sai ce ala ta'kulun, ba za ku ci ba? A ƙarshe da ya ga hannayensu ba sa kai gare su, sai gane cewa ba mutane ba ne, mala'iku ne. Suka ce inna rusulu rabbika, mu manzannin ubangijinka ne, abin da ya kawo mu shi ne mu maka bushara da Allah zai baka da. Allah ya ce wa mar'atuhu qa'ima, matarsa tana tsaye, tana tsaye lokacin da ake cewa mijinta zai samu dan da bayan ya haura ma shekara 100, ita kuma ta kai shekara 80 a duniya. Sai in Allah ya ce za a yi abu sai ya faru. Shekara ta 80 a duniya, shi kuma ya haura wa shekara 100, sai suka zo suna masa busharan cewa zai samu dan da. Suka ce yanzu za ku yi min bushara akan cewa na bayan girma ya kama ni, ata'jabina min amrillah, kuna mamaki da al'amarin Allah subhanahu wataala. A ƙarshe dai aka ba su dan kuma sai suka wuce. Suka zo garin Annabi Lutu, to daman matar Annabi Lutu bata yi imani da Allah ba. Matar Annabi Lutu bata yi imani da wa ba, da Allah. Tana da akwai alaka da ita da mutanen garin ta hanyar ana cutar da annabin Allah. Wannan ya sanya idan aka yi bako, to tana dan yin shela ta dan ga mutanen garin, to ga annabin Allah yayi baki, mala'iku sun zo a gidan. Sai mutanen gari suka samu labarin an yi fararen mutane masu sai ilwa da suka zo suka kawo farmaki a gidan Annabi Lutu. Wannan ya san yake cewa wai alaysa minkum rajulun rashid, Wai babu mutum nagartacce a cikin ku da zai hana ku wannan musiba? Haka yake musu nasiha. A ƙarshe suka ce kai, abin da muke so da kai da iyalinka da duk mai imani da mai imani cikin mutanenka duka gaba ɗaya, ku tattara su ku bar gari cikin dare, da subahin ku bar gari, saboda bayan subahin za a wa mutanen garinka azaba. Har yake cewa alaysa subhu biqarib, sahiyar ma yake ga ta kusa bata zo ba, ta jima bata zo ba. Wannan ya sanya da dare yayi sai ya fita, har da matarsa ji malum suka ce ta fita ita ma. Amma da yake al'amarin Allah, to Allah subhanahu wataala adili ne. To sai ta dawo ta yi mantuwa bayan sun bar gari, sai ta yi mantuwa a garin. To kuma tana dawowa lokacin yawan mutanen garin azabar yayi, duk mai imani ya bar garin, duk wani mutum mai imani ya bar garin. Amma da yake tana cikin mutane suke kafirai, sai ta dawo. Tana dawowar kuma sai aka haɗe ta wajen azabar Allah ya kare mu. Haka al'amarin Allah yake, idan azabar Allah ta zo, Allah yana tseratar da masu imani. Amma idan mutum ya kuskure ya zamanto mai kafircewa Allah ne, to sai wannan azabar ta haɗe da shi, Allah ya kare mu. Dubara ba ta amfani, dubarar mutum ba ta masa amfani. Sai Allah ce wa khasira hunalikal mubtilun. A can Allah yake cewa masu kirkire-kirkire wato sun yi asara ta kasancewar sun tabe. Allah ya ce sun tabe da suka haɗu da azabar Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Da ya kasance suna bauta ma wani wanda ba Allah ba, kuma suna kirkira ƙarya suna jinginawa wa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Allahu alladhi, Allah shine wanda ja'ala lakumul an'ama, ya sanya muku dabbobin ni'ima. Jama'a mun fahimta, Allah shine wanda ya halitta muna dabbobi na ni'ima. Dabbobin ni'ima kuma guda takwas ne ko? Dabbobin ni'ima inji malamai suka ce guda takwas ne. Na fari idan ka doka akwai taguwa da mi kenan, da raƙumi ko? Taguwa da raƙumi. Sannan kuma akwai sa, akwai saniya. Nawa kenan? Hudu. Sannan kuma akwai rago, akwai Banji ba?
Tunkiya. Tunkiya.
Akwai tunkiya. Na yi tsammanin kai na araka ce raganya. Sannan kuma akwai bunsuru, akwai akuya. Wannan sune dabbobin ni'ima. Wannan su ake kira da dabbobin ni'ima. To sai malamai suka tattauna a Nahal, a cikin suratul Nahl, cewa bancin waɗannan dabbobi kenan babu wasu dabban da Allah ya halitta mana na ci. Da aka zo zancan kan alkhayla wal hamira wal bighara wal bighala litarkabuha wa zina, nan malamai sun yi ruwan dalilai, shin ya halitta cin naman doki ko bai halitta ba? Nan kan malamai sun yi, in muka zo kan bayanin mun yi karatun akai, amma yanzu ba karatun mu ba ne. Allah ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama litarkabuha. Allah shine wanda ya sanya muku dabbobin ni'ima don ku hausu. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam Sa'di suka ce alladhi ja'ala lakumul an'am ana nihin al-ibil kenan, raqumi. Nan Allah ya keɓance raƙumi da ambato. Wasu suka ce a'a, dabbobin ni'ima dai guda wannan guda takwas ɗin gaba ɗaya da muka ambata. Sai Allah ya ce litarkabuha ko
Tarkabu minha.
Alitarkabu minha. Allah ya ce dan ku hau daga wa'annan dabbobin. Daga cikin amfanin wa'annan dabbobin Allah ya ce litarkabu minha, wato dan ku hau daga wa'annan dabbobin. Allah ya yi muku ni'ima ne. Yanzu kaga tunda ake a tarihin duniya, Malam Jabir, ba a taɓa radda raƙumi ba yayi tawaye ya ce shi yau kan ya shiga kwanje yake yana garin ba a hawan shi. Kuma ka san in dai a ƙarhi ne dai ko, to ba za a hada ba, saboda ka tambaye mahauta su gaya muku ya ake suka raƙumi. Ai ba rago bai isa wannan wurin ko, ya rago bai isa. Ka dibi raƙumi yadda Allah ya halice sa, akwai karatu mai ɗimbin girma a cikin raƙumi. Yasa Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ba za su yi dibi ba zuwa ga raƙumi iri yadda Allah ya halice sa.
Raƙumi ne zai kai yayi yawo wata 2 bai sha ruwa ba. Raƙumi sai yayi wata 2, yana yayi wata 2 bai sha ruwa ba. Kuma cikin dabbobin da suke tafiya a sahara, raƙumi ne ke da kofatan da suna amfani da wannan reran, baya iya cutar da su. Ma'ana rere baya masa komi, zai taka saman rere ya tafi, ba abin da zai masa. Kuma akwai karatu mai dimbin girma a cikin raƙumi. To Allah yake cewa litarkabu minha, dan ku hau daga cikin wa'annan dabbobin. Kuma ba raƙumi kade ba ake hawa, Allah ya yi mana wasu dabbobin wanda ba su ba ko, ya ce al-khayla wal hamira wal bighala litarkabuha, da doki da jaki da kuma alfadari, Allah ce dan ku hau maka yi su. Su fa da Allah da ya halicce su kawai dan diyan annabi Adam su dinga hawa ne, kuma baka ba Allah ko dala da Allah ya maka wannan abu. Jama'a, wannan ba nima bace? Yanzu dan Allah mashin zaka je ka sai mashin kinka da kudinka, ko ka saya mota da kudinka, amma ka in babu isan sai ba za ta tafi ba. Haka ne ko baka ba ne? To raƙumi ya taba ce maka bai tahiya? Doki fa, jaki fa, bal ma saboda wani su daga cikin rashin tausayi ma arama har da wata sanda ta jingarsa. Allah ya samu wange lafiya. Kaga shi al'amarin Allah akwai sauƙi cikin sa. Da aka yi ina ne raƙumi baya zuwa? An yi lokacin da daga nan ake tashi a yanka ta ta Sahara, a biya ta Chadi, a je ta Sudan, har a je Saudiya a yi aikin haji a dawo da raƙumi. Mutanen ƙasar nan sun yi wannan. Mutum zai tashi da raƙumi, ya tashi daga Tawa ya keta cikin Chad, ya bi ta Sudan, ya je yayi aikin haji ya dawo da raƙumi. Kaga ana doguwar tafiya da raƙumi ko? Sannan kuma yana ɗaukar kaya. Kafin a samu kayan set, ai da shi ake ɗaukar kaya, duk wani kaya shi ake labtoma, ba haka ba ne? Kuma akwai ɗaukar kaya gare sa ko? Eh, akwai ɗaukar kaya gare sa. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Haka jaki shi ma gashi akwai ɗaukar kaya, shi ɗauko ka kuma shi ɗauko kayanka. Eh, shi ɗauko ka kuma shi ɗauko kayanka, kuma baka ba Allah ko dala. Allah mun gode ma. Kuma in ga dama kuma sai ka yanka ka ci har yau, kuma ka sha nonon raƙumin ko kuma sauran halittun gaba ɗaya da Allah ya halitta muna amfani da su. Al'an'am Allah yake cewa wal an'amu khalaqaha lakum fiha
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
lakum Allah ya ce wal an'amu khalaqaha lakum, dabbobin ni'ima Allah ya halitta muku su. Allah ce fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. A cikin wa'annan dabbobin akwai biyan buƙatar ku a ciki, sannan kuma kuna da amfani masu ɗimbin yawa, kuma daga wa'annan dabbobin Allah ce kuke kamawa kuna ci. Jama'a mun fahimta? Anahal Allah ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Nusqikum
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع ومما تأكلون.
Allah yake cewa wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha min bayni farthin wa dami labanin khalisan sa'igan lisharibina. Allah ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, akwai abun wa'aztuwa, akwai abun karatu a cikin dabbobin ni'ima inji Allah. Allah ya ce ka kalla yadda aka yi maka sa da raƙumi da rago da tinkiya. Allah ya ce la'ibra, akwai abun wa'aztuwa a ciki. Ka kamo dabba ka yanka ka ci, kuma ka dibi yadda Allah ya halici wannan dabbar, naman ma in ka doka kowanne daɗin shi daban wallahi. Jama'a ba haka ba ne? Yanzu idan aka yanka rago, naman malku makai kenan ko kan daɗin sa daban da hanji, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan ko cikin hanjin ma daɗin abin nan, daɗin anta daban, daɗin suhe daban, daɗin sefa daban, kuma daɗin hanjin daban, kuma daɗin tibbin daban, kuma kowanne da guda shi. Jama'a wake wannan ba in ba Allah ba? Wannan ba abun karatu ba ne? Kuma duka cikin wuri guda suke aka fitar da su. Allah na so ya nuna mana karatu mai dimbin girma. Sannan kuma a gasa naman ma sai a gasa, sai ka iske wani lokaci wajen awaza yana da dan daɗin ci. Kaga Allah ya yi mana ni'ima ko? Dadin awazu a gasa ta daban yake, kuma da daɗin inda zai zamanto wato kafa ce, sai zamanto daɗin ba ɗaya ba ne.
Allah ya ce la'ibra, akwai abun wa'azuwa. Allah ya ce kuma nusqikum mimma fi buhuriha, musu Allah muna arzikta ku, muna shayar da ku da abun da ke cikin cikunanta. Na nono kenan ko mutun ya je ya tatsa, aka ga ka sha nono, a sha nonon tinkiya, a sha nonon akuya, a sha nonon saniya, a sha nonon taguwa, duka wannan sha ake. Nusqikum mimma fi butuniha kenan, inji Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa kuma akan su ne, wa minha ta'kulun, kuma daga wa'annan naman ne dabbobin kuke ci. Sai Allah yake cewa walakum fiha manafi'u, kuna da wasu amfani bancin wa'ince niya, walitablugu 'alaiha hajjatan fi sudurikum, sannan kuma saboda ku je ku biya wasu bukatun da ke cikin rayukanku. Akwai bukatu a rayukanku da kuke da su a rayuwa, mutun ya hau dabba ya je ya biya. Al-Imam At-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce kaga misali idan aka ɗauki naman raƙumi, idan aka ɗauki raƙumi afwan, ya ce fal iblu turkab, raƙumma ana hawan su, banci ana hawa kuma wato ukal ana cin naman raƙumi. Zaka iya ka je ka ɗauki raƙumi ka taka daga nan har ya mai, ba abun da zai same ka, kuma baka shan isansin ko tala, kuma baka biyan payage ko baka biyan payage, sannan kuma tayar ka ba ta faci. Jama'a baka ba ne, tayar ka bata saboda kofatan nasa ba za su yi faci ba, balantana ka je a gyara. Sannan kuma baka da buƙatar injin kai ya buga a je wajen makaniki a gyara maka, saboda halitta ce ta Allah. Jama'a mun fahimta? Dan Allah wannan ba karatu ba ne. Ka haura kumi a iya inda kake so, a in tsayon tafiyar da zaka yi, kuma baka can baka bidan shi. Baka Allah baka bidan shi. Ka tabga dai amara kumi bidan shi, ba a yi masa bidan shi. Wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wataala. To ana cin sa, sannan kuma ana hawan sa, kuma tuhlab ana tatsar nonon sa ayi amfani a sha, har amma ayi magani. Sannan kuma wa yahmilu alaiha al-athqal fil asfari wa fil rihali, kuma yana dokar kaya idan za a yi bulaguro, ana dora masa kaya a lokacin da ake yin bulaguro. Yace kuma naman raƙumi shi kuma tu'kal ana cin sa, wa yushrab labnaha, sannan kuma ana shan nonon raƙumi abin nan saniya, sannan kuma wa tuhrath alaiha al-ard, kuma ana noma da shi. Yanzu akwai wuraren da zaka iske masha Allah su noma da sa ake yi, da shanu ake noma. A daura musu kura aje ayi noma, kuma mai yawa ake yi. Kaga akwai amfani kenan a cikin ko in ka ɗauki dabbobi irin su tunkiya da akuya da rago da bunsuru, a ci namar kuma a sha madarar. Kuma dukkanin waɗannan dabbobin gaba ɗaya guda takwas ɗin ana amfani da fatunsu wajen ayi tufafi, wajen ayi silike, ayi ababe da dama. Yanzu ya ga dama sai a maka salka ka sha ruwa, ruwan da firigo ba zai baka sanyin ba, kuma baya cutarwa. Wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa walakum fiha manafi, kuna da amfani a ciki, bayan ga hawa, ga dokar kaya, ga cin namar, kuma a gashi nan a sha nonon ta, sannan kuma tana dokar, tana bulaguro da ku. Sai Allah yake cewa wali tablughu alaiha hajja, saboda ku je ku biya wasu bukatunku na yau da gobe. Ay ma fi sudurikum, abin da ke cikin zukatanku na ayyuka, za ku je ku biya wa'annan ababen kuma ku dinga jin daɗi. So tari idan mutun ya tara irin wannan dukiyar, zaga yana in ya kalla akwai shauki ko idan mutun ya ajiye aka ce ka da raƙumi 100, to in suka fito kana kallo zaga masha Allah, ko kuma shanu kaga gargen shanu a ce naka ne. To akwai abun nan a ciki, akwai abun nishadi a cikin sa, mutum yana jin daɗi a lokacin da yake gani. Sai Allah ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, sannan kuma akan wannan dabbobin na ni'ima da Allah ya yi muku, idan kuna tafiya a sarari sama kuke hawa, lokacin da babu jirgi, babu mota, babu mashin, idan mutum zai yi bulaguro yana amfani ne da wayannan dabbobin ko da su ake hawa a tafi. Sannan kuma Allah ya ce wa alal fulki tuhmalun, kuma idan tahiya ta kama ku cikin ruwa, to Allah ya ce kuma akwai jirgin ruwa da yake dokar kayan ku. Jama'a mun fahimta? Ka hau kaya na ni'ima, dabbobin ni'ima, sannan kuma ga jirgin ruwa da Allah ya yassare, wanda duk abin da za a ɗauko na kwantinoni to baya nitsewa a ciki. Sannan kuma ikon Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan abun ko na jirgin ruwa, akwai Akwai karatu mai dimbin yawa wallahi. Kaga da yake ɗauko kwantinoni da kaya masu dimbin yawa wanda da za a dora mai jirgin sama to ba zai iya do tashi da su ba, amma cikin ruwa sai a saka a koro wayannan kayan, kuma Allah subhanahu wataala ya tsare ya kawo. To Allah ya yassare muna wannan ne duka dan diyan Annabi Adam mu more rayuwar nan, mu ji daɗin bauta masa dan mu mutu mutu Allah ya sanya mu aljanna. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Allah ya ce: wayurikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun. Ubangi subhanahu wataala yayi wannan ne baki ɗaya dan Allah ya nuna muku ayoyinsa. Yurikum ayatihi, Allah dai ya nuna muku ayoyinsa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce duka waɗannan da muka yi ba, da dabbobin da kuma maganar abin da ya shafi jirgin ruwa, Allah ya ce dan mu nuna muku cewa ba wanda ya cancanta da bauta sai mu, inji Allah subhanahu wataala. Dan ka gano cewa Allah shine wanda ya kera wa'ancan ababe baki ɗaya. Yanzu kaga ruwa na Allah ne, shi Allah shine ya kafar da tekun ko, sannan kuma wa'annan dabbobin na ni'imar gaba ɗaya Allah shine ya halicce su. Kuma ikon abin da zai ƙara baka mamaki fa a cikin al'amarin Allah, in kana ma ƙara riƙe Allah ka riƙe sa. Yanzu wa'annan dabbobin kullun yanka su ake yi, kullun yankawa ake yi. Da zaka samu dama wata ranka je a batuwar kintawa kan tambayi director ya gaya maka wai a wuni tawa ana cin rago nawa, zaka sha mamaki. Kasan ana banna kasan nan. Eh, gane cewa ana banna, amma Allah ya hore mana wa'annan dabbobi dan mu more su ko. To amma kuma baka taba jin an ce ga sun kare ba, baka taba jin sun kare ba, saboda dama Allah ya hore su ne ganwa dan diyan Annabi Adam. Kuma duka wa'annan dabbobin da aka halitta muna da muke cin nama su, kowane namun kowanne daban yake. Yanzu wanda yake maci nama, in ka masa naman saniya da abin da ya shafi raƙumi, sai ya bambanta maka. Da ya taba wani kawai ko bai ci ba, yana iya gano da ƙanshin wannan naman raƙumi ne, wannan kuma nama na saniya ne. Haka tsakanin ƙananan bisa zai ce maka wannan ai tinkiya ne, wannan rago ne, wannan kuma ai bunsuru ne da makamancin wannan. Kuma kowanne guwakin abin malan daban Allah ya sanya. To dan Allah ya kake tsammanin, malam Jabir, a irin wa'annan ni'imomin a ce cikin aljanna ne, a ce wannan naman da muke ta zance a aljanna ne? Allah ya kai mu aljanna. Lalabi akwai haraka in muka shiga. Allah ya kai mu aljanna da rahamarka. Sai Allah ya ce: fa ayya ayatin lahi tunkirun. To cikin ayoyin Allah da Allah yake karantar da mu su gaba ɗaya, wace aya ce baku sani ba? Raƙumin ne baku sani ba, ko kuma saniya ce baku sani ba, ko kuma a'a ragon ne baku sani ba, ko kuma ruwan jirgin ruwan ne baku gane ba cewa shi na ɗauko kaya? Fa ayya ayatin lahi tunkirun, wanne ne kuke inkari har yake sanya kuna bauta ma wanda ba Allah subhanahu wataala ba, har ka riki wani abun bauta a duniya wanda bai halicci komai ba a duniya? Shi fa Allah shine ya wannan gaba ɗaya. Kuma duk abun da ka gani a duniya, ka sa akan ka, duk wani abu da ka gani a duniya, Allah ya yi shi ne dan amfani ka kai dan Annabi Adam. Daga lokacin da babu ka, to babu wannan abun gaba ɗaya, zai tashi daga aiki. Shine Allah ce: fa ayyi ayatin lahi tunkirun. Wai wanne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala? Wasu suka ce ai idza kuntum la tunkiruna anna hadhihi al-ashya' min Allah, falima tunkiruna qudratihi ala al-ba'si wan nashr? Idan ba kwa inkarin cewa Allah shine ya halicci wa'annan ababe na dabbobin ni'ima baki ɗaya da makamantansu, to me yasa kuke inkarin kudurar Allah cewa Allah zai tada mutane bayan an mutu? Kasan babban matsala da aka samu da kafirai, musamman mushrikan Makka, shine qadiyatul ba'th, cewa za a tada mutane. So wanda yake da ƙaramin ƙwaƙwalwa, hankalinsa ba zai basa ba. Idan mutum yana da ƙaramin ƙwaƙwalwa, hankalin ba zai basa ba. Shi yasa ake son kawai idan abu ya zo maka da Alqur'ani, ka fahimce sa ko baka fahimta ba, kawai ka sallama, ka mika wuya, kai imani da abin da Allah ya baka labari a Qur'ani. Ya abun zai kasance ba naka ba ne, kai dai kawai ka yarda. To kafirai sun ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala ta cewa babu tashin kiyama. To shine sai Allah ya buga musu misali, saboda suna yawan amfani da raƙumma. Kasan dabba mafi kima a Larabawa babu kamar raƙumi. A Larabawa a jahiliya kafin wannan lokacin ba wata dabba mafi ni girman ni'ima da ake tunanin kamar arziki ne mai girma kamar Allah bai mutun raƙumma.
Ashe sanya manzon Allah ya ce wa Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu arda, la ayyahdi Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humar an-na'im. Allah ya sa mutum guda ya fahimci addinin Allah ta dalilinka yafi a tara maka garge na jajayen raƙumma, saboda shine abin mafi kima a Larabawa, raƙumi dai raƙumi ko. Kadibi tarihin lokacin da Abrahata ya zo zai kashe ɗakin Ka'aba. Lokacin da ya zo zai kashe ɗakin Ka'aba, yana saman hanyar sa ya gamu da raƙumman Abu wannan Abdul Muttalib, ya gamu da raƙumman, afwan, ba Abdul Muttalib ba, kakan Annabi Abdul Muttalib, afwan, Abdul Muttalib, a daji ana kiyo, sai ya kama su a matsayin yayi garkuwa da su. To sai Abdul Muttalib ya tashi, kakan Annabi, sai ya tashi ya je ya samu labarin cewa wane ya tare masa, ya kama dabbobinsa, raƙun masa kusan guda 100, sai ya kama hanya ya je gunsa. Sai yake ce masa, na zo ne ina neman na karɓi raƙun mana da ka kama. Sai yake cewa ina tsammanin ka zo ne a maganar zaka kawo doki akan ɗakin Ka'aba da zan roshe, saboda lokacin ya so a Habasha shi ma yayi nashi ɗakin Ka'aba da za a dinga tahiya ana bautawa Allah a can. Abun bai yi ba. Sai ya ce masa, a'a, ni dai raƙume na wani ɗakin kuma akwai ubangiji mai shi shike bashi kariya, ba na raƙumma na ita zuwa inda zane kai ka ji da mai ɗakin za ku haɗu da shi. Ya karɓo raƙumman sa ya taho, kuma da ya zo garin Makka ya kai labari? Allah bai kai labari ba. Sai Allah ya tura masa cewa shi Allah shine mai yi. Shi yasa wallahi mutun ya ji tsoron Allah, in Allah ya kama mutun ko to sai zama to abun tausayi a rayuwa. Ga Abraha da giwaye da rundunonin sojoji ya fito dan aro shi ɗakin Ka'aba, sai Allah ya tura musu tsuntsaye daga wata tsakuwa daga jahannama suna jefawa. In annabi a hadisi Imam Tarwa yake cewa idan aka jefa makafiri wannan tsakuwar, idan ta hudi kansa akai ake zuro masa ita, idan ta hudi kansa sai ta fito a kasansa, sannan kuma ta iske wannan dabbar da yake akai kuma ta halaka sa. Sai Allah ya kade darkake su baki ɗaya. To malam ba iya ja da Allah subhanahu wataala. Idan kaga mutum na cewa Allah izgili, Allah ya kale sa, Allah yana jiran ya kai makura ne, gabar ake jira, akwai gaba yana zuwa nan kan ba zai kai labari ba. Allah ya samu wani lafiya. Allah ce to fa ayyi ayatin lahi tunkirun, wai cikin ayoyin Allah wanne ne kuke karetawa? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wacce daga cikin ayoyin Allah ne kuke karetawa? Ashe mutun yana karyata tashin kiyama, su ba su yarda za a yi tashin kiyama ba. To mu su da dama dama, mu yanzu haka iske musulmi ya yarda za a yi tashin kiyama, amma malam Jabir abun mamaki shine baya tanadin da tashin kiyamar. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa akwai shakku cikin imanin mutanen zamani, sai da mutum zai ce maka ya yarda za a yi tashin kiyama, amma kuma bai shirya wa kiyamar ba. To mafhumul mukhalafar abin da yake karantarwa shine kamar bai yarda ita ba. Domin da mutun ya yanzu misali a ce wannan dalibi ne a class de terminal, ƙarshen shekara me ake yi? Ana examen ko? Yana shirya mata ko ba zai shirya ba? To sai dalibin ya zo ya zama sa kawai ya ce ba zai revision ba, kuma baya zuwa lakal, baya ma kurkin, bai da ma kai, bai ma zuwa lakal balle ya kur. Dan Allah ya shirya wa examen kin? Kaga bai shirya masa ba ko? To yana nuna cewa shi examen kin wannan zai nuna cewa zai resira examen ba zai yi ba. To haka duniya take gaban Allah subhanahu wataala, wanyewa gaban Allah ka samu aljanna to sai kai aiki a duniya. Amma kuma ba a son mutun ya dan farawaras cewa aikinsa shi zai kai shi aljanna. Aikin ka bai kai ka aljanna, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wanda aikinsa zai kai sa aljanna. Sahabbai suka ce ya annabin Allah har kai? Yace kware, sai in Allah ya lulluɓe da rahamarsa. Kada aikin ka ya rude ka, domin in Allah ya tsayar da kai ya ce ya ka biya sa ni'imar da yayi maka ba za ka iya ba. Yanzu in Allah ya ce ka biya sa ni'imar ji kadai da Allah ya yi maka, ni'imar ji kadai ka biya Allah jin da kai wa Allah, nawa zaka nawa gari ka zaka biyan Allah da shi? Ganin da Allah ya maka nawa zaka iya biyan Allah da wannan abu? Allah ya samu wange lafiya. Sai Allah ya ce
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ubangiji subhanahu wataala ce afalam yasiru fil ard, shin ba za su yi tafiya ba a doron ƙasa? Mutun ya tashi yayi tafiya. Halin Bahaushe ce tafiya mabudin ilimi ko? Wani mawaki yake cewa tagharrab anil awtani fi talabil ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi tafarruj hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Yace kai bulaguro, kai bulaguro saboda samun ɗaukaka a rayuwa ta duniya. Yace domin cikin yin bulaguro ka bar garin ku zuwa wani gari akwai fa'ida guda biyar. Ka bar ƙasar ku zuwa wata ƙasa akwai fa'idodi guda biyar. Yace tafarruju hammi, duk damuwarka da bakin cikinka da kake fama da shi, idan ka gurgusa daga garin ku zuwa wani gari sai ka je ka wanyi. Haka ne malam, duk damuwarka idan kana cikin garin ku, to kana barin da garin sai ka ji kawai ka rabu da wannan damuwar. Sai dai kawai ka ji, sai in ka zo dai kwana wata kila in zaka ma iya tunawa, a tuna ai ka baro bayan kura ko. Amma dai lokacin da kake cikin cuwaton baka fahimta. Tafarruju hammin kenan. Waqtisabu ma'isha, kuma zaka samu abincin da zaka ci, ba zaka rasa abincin da zaka ci idan ka bar garin ku ba. Sai ce wa ilmun, kuma zaka samu ilimi, zaka samu wayewa cikin tahiyar, zaka ga ababe da dama da zaka ilmantu, zaka yi tuba kauye. Yanzu Allah shi kaddara maka tai China ko misali kaje China, in Allah ya kaddara kaje China, to in baka taba hita ba, in dai baka taba hita ba kace kuma kai kadai, to in ba Allah ya maka tsaye ba daga hotel ma sai ayi daka, sai ka rasa ɗakin, sai ka rasa ina ne ake shiga, eh ka tsaya ka rasa ina ne ma ake shiga. To in ga tafiya zaka yi, zaka ga ilimi daban-daban, zaka waye, zaka samu kilcin na hurare da daban-daban. Yace wa ilmun wa adab, zaka samu kircir ta al'umma daban-daban, kaga ga wanda wasu suke rayuwa, ga wani mutunan kirki ne, ga kaza da kaza, zaka ga abubuwa da dama. Sai ce kuma wasu hubatu majidin, zaka yi abota da mutanen da baka mantawa da su. To shi da Allah ce afalam yasiru fil ardi, shin yanzu ba za su yi tafiya ba a cikin doron kasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah ce su dibi ya ne ƙarshen al'amarin waɗanda suka gabace su da suka kafirce wa Allah, ya irin yadda Allah ya musu azaba. Su je su tambaye tarihi, ku bincike tarihi. Aka ce waiwaye a don tafiya. Allah ya ce su waiwaya su duba hanyar ilimi da sanin malaman tarihi su gani, wai shin waɗanda suka ƙaryata Allah a baya, Allah ya ce ya ƙarshen al'amari su ya kasance. A ba su labarin Adawa, a ba su labarin Samudawa, a ba su labarin Fir'auna. Allah ya ce ku je ku duba garuruwansu, kuna tafiya ma kuna biyawa a garuruwansu, ku ga yadda Allah ya musu a ƙarshe a cikin al'amari. Allah ce kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan, sun fi su watan yawa, sun fi su kuma ƙarfi. In ana zancen ƙarfi, Allah ya ce sun fi su ƙarfi. Idan kuma ana zancen yawan al'umma, to kuma sun fi su yawan al'umma. Sannan kuma Allah ya ce wa atharan fil ard, kuma barin guragu a cikin ƙasa ta hanyar gine-gine da kuma ababen tarihi. To Allah ya ce su mutanen da suka gabata suka muka halakar, Allah ya ce sun bi mutanen yanzu. Yanzu wani abu ke da kai na tarihi a yanzu, duk wani abu za a ba da na tarihi sai a kija an ce maka shekara ta kaza an yi kaza, shekara ta kaza an yi kaza, shekara kaza kaza ya faru, ga abu kaza da ya faru a daula kaza, ga abu kaza da ya faru a daula kaza. Allah ya ce sun fi su watan barin abubuwa. In noma ne ma kuke takama da shi ko, to mutanen da aka yi baya sun fi ku iya noma. In kasuwanci ne sun fi ku iyawa. Sannan in ma wayewa ce, har irin wayewa kaga ga yanzu duniya ta kawo zamanin ana kamera ga salula, mutun na America kuna WhatsApp da shi, su can ka san abin da ya faru da su, ai ba komai ba ne, Allah ya ba da labarin sa. Wani abun kawai Allah ya bar shi ko. To Allah ya ce in ma wayewa ce sun fi wa atharan fil ard, barin guragu a cikin ƙasa. Har sau har yanzu akwai abin da aka yi a baya wanda har a tashi kiyama ba za a maimaita shi ba wallahi. Misali, bari in ba da misali abu guda ɗaya. Annabin Allah, Annabi Sulaiman, Allah ya hore masa mi iska, wali Sulaiman ar-rih ghuduha shahrun wa ruwahuha shahr. Shi kadai in ya tashi In ya tashi daga wutar zawami di tafiyar awa tafiyar a watan wata guda yake yi. Wutar ta safe in ya hito ya hau wannan iskar zawa midi ta rana, tafiyar nisan tafiyarsa yana tafiyar awa wata guda. Ga yamin kaf a duniya wani jirgi ne yake tashi a cikin awa 4 yayi tafiyar wata guda? Akwai awoyin da jirgi yake a sama, in yayi su dole sai ya sauka ya huta, sai an je escal. Yasa in ka tashi zaka tafi sai a ce sai kun biya kaza ku sauka. Jirgin zai ai ba don saboda dan ya huta ne, in aka bar sa kama za shi da ku. Amma iskan annabin Allah Annabi Sulaiman, to tafiyar da yake ta safe ta wata guda, shi fa in ka doka daga safe ƙarfe 8 kin safe zawwa ƙarfe 6 marice yana iya tafi tafiyar wata biyu, alere turke yake yi na wata biyu. To kuma tafi Annabi Sulaiman yake shimfidawa da wanda yake da bukatan ya hau duka sai ya tattara su hau wani tafi, bismillah majariha kawai sai iskan yayi sama da su. To yanzu ba in zaka tafiya ga bismillah majariha ake yi, dole he ka je ka zuba kuɗin jirgi ko dole he ka yi an baka passport da visa, in ba su baka takawa jirgi. Haka ne? Kaga wannan kadai ya isa ya baka. Kuma dan Allah abun tambaya, abun mashawa, da jirgin da bature ya kera da iskan da Annabi Sulaiman yake tafiya, in abun al'ajabi ne wanne ne yafi? In abun birgewa ne wanne ne yafi? Wanne zaka yi hango duniya da kyawu? Eh, iskar da Allah ya hore wa Annabi Sulaiman ko? Kaga abin da aka yi a baya har a tashi duniyar ba za a sake maimaita shi ba, har a tashi duniyar. Su sun more kallo fa, ka ina ma da mu aka yi wannan tahiyar. Ka dibi abin da aka baiwa Annabi Sulaiman na mutane da aljanu da dabbobi. Shi fa rago zai magana Annabi Sulaiman yana ji. Yanzu ga yamin wani likitan dabba ne yake jin maganar rago. Aran ba sani wajen ku ana samu likitan da yake jin maganar rago babu. Amma Annabi Sulaiman ya ji maganar su tururuwa, daga shi ba ya fito tururuwa ta ce ayyuhan namadu khulu masakinakum, tace kowa ya shiga gidansu. Annabi Sulaiman Allah ya fata bassama dahikan min qawliha, sai ga annabin Allah yana dariya yana murmushi saboda zancin da ta yi. Ka ya ce Allah nagode ma saboda Allah ya mai ni'ima. To gayin wani sarki ne aka yi ma wannan. To in shugaban kasa zai shigo garin nan da sati guda ake turo mai sun ta enquete, saboda dole sai an bashi kariya. Amma shi kawai Allah ke bashi kariyan kawai. Da abin da ya faru a baya to ba za a ƙara mimita shi ba, ba za a ƙara mimitawa ba. Allah ya samu wani lahiya.
Amin.
Shine Allah yake cewa fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, suga ya ne ƙarshen wa'in su kareta Allah a bayansu. Allah ce kanu akthara minhum, sun fi su yawa. Mu yanzu ba ma da yawa ko? Jama'a al'umma rahama ce, al'umma rahama ce, shi yasa ake son yawanta al'umma. Amma mu yanzu kaga a irin ƙasashen mu ana fada da yawaita al'umma, ko ana ganin kamar yawaita al'umma na daga cikin abun da ke kawo talauci. Wallahi haka ake karantar da mu a geography, a ce ake ce muna kamar a Niger croissance demographic yayi yawa, kamar akwai yawan hawan al'umma suna karawa. To kuma in kuka yi yawa in Niger, na farkon ba ku iya ci da kanku, sannan kuma za a samu matsalar wuraren zama, gwamnati ba ta iya ɗaukar yawanin karatunku, asibiti da magani ba a iya ɗaukar larurar ku. To dan Allah tambaya, cikin wa'anga huɗu ne ake muku? Ban ji ba? Ana akwai wanda aka ba hili kyauta a ce gashi na ka zo ka yanka, ka zo ka zauna. To akwai kuma wanda kana zuwa aka ce za mu karatu ya ka je hospital. Allah ya wata takarda an kan mai ka san yanzu wani bincike da aka na cewa likitoci su yi kowa rashin tausayi. Likitoci Allah ya san wake sun fi kowa rashin, yanzu sun fi kowa rashin tausayi. Kana zuwa ba a tausa a runar saman wata, tun ba a yi da wancan ba za a kawo maka wata. In ba Allah ya taimake ga baka dan saurin ƙarfi ga ko to yanzu ne ka Allah ga cikin masallaci kana jama'a taimaka min. Allah ya sauwake.
Amin.
To kuma aka ce wai abinci zai nuricin zai karanci. To mu sani ba in tunda aka fara azumin nan watakila gwamnati ta zo gida gida aka kai shinkafa da mai da sigari. Ba a raba ba? A to kina bar mu ta aihuwa ko? Wannan surutu ne da banza. Ka dibi China, yan cirkin duniya ce take da su, yan cir sun da plus de 1 milliard et quelques. China ita kadai ta kai miliyar guda na mutane ba, miliyar. Duka duniyar, duka duniyar a lissafi da aka yi, estimation da aka yi, duka mutanen duniya 7 miliyar wani abu ne.
7 miliyar wani abu. To ba wani, ita China ta kusa kai miliyar 2, ita kadai ta kusa kai miliyar 2, amma sun fi kowa. Ita ce abin nan cibiyar kasuwanci ta duk duniya baki ɗaya. Sun fi kowa kuma arziki. America ta tabbatar da wannan, ta san da hakan. Ya sanya kowanne tafiya yake da ta a hankali. Saboda yawaita al'umma yau sai ta kai China, Malam Jabir, aka sanya dokar kar mutun ya wuce dan biyu, saboda wurin ƙasar ta abun nan. To a yawan al'umma daga cikin abun da ke kawo arziki. Ko gida kuke da in kuna da diyawa, misali yanzu arama a ce gidanku ku 20 ne misali, to in biki ya tashi aka ce kowa shi jika 50 50, so 20, da Allah ku dan abun nan, jika 50 so 100, nawa za su tashi? Miliyan nawa? Babu yan kasuwa nan. Jika 50 sai ki miliyan, kusan miliyan 5 za a tara maka, saboda kuna da yawa kenan. To in ku uku na gidan kowa, kaga shi al'umma rahama ce ko? Al'umma rahama ce. Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah yake cewa fa ma aghna anhum ma kanu yaksubun, abinda suke aikatawa bai musu amfani ba lokacin da mutuwa ta zo musu. Sai Allah ya ce
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Sai ya ce
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Aya ƙarshe.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanni su suka zo musu da gaskiya da hujjoji da suke nuna girman Allah da kuma cancantar abota wa Allah shi kadai, Allah ce farihu bima indahum min al-ilmi, sai abunda suke da shi na ilimi ya sanya suna alfahari, suna jiji da kai, suna kaucewa game da Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abunda suke wa izgili, suke izgili da shi, sai Allah ya kewaye su da azaban Allah ya halakar da su. Lokacin da manzanni suka zo suka yi musu wa'azi basu ji ba, sai suke jin daɗi, suke farin ciki, suke alfahari da abunda suke da shi na rayuwar duniya, ko kuɗi ko mulki ko karatu. A ƙarshe Allah ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abunda suke wa Allah subhanahu wataala na izgili, da suke izgili ga game da suke izgili na azabar Allah ta zo, sai Allah ya turo azabar ta karta kewaye su ta halakar da su. Sai Allah ce falamma ra'au ba'sana, lokacin suka ga azabar mu, inji Allah, qalu, su suka ce amanna billahi, mu kan mun yi imani da Allah wahdahu, shi shi kadai. Bayan sun ga mutuwa ta zo musu kuma ga azabar ta zo, suka ce mu kan yanzu mun yi imani da Allah, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, kuma duk mun kafircewa abin da muka hada Allah da shi na bauta. Mu kan yanzu tsantsar musulmi ne, ahlus sunna sak, bid'a kuma san ba mu hada Allah da wani. Sai Allah ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, a wannan lokacin fa da mutuwa ta zo musu, imanin su baya yi musu amfani. Lamma ra'au ba'sana, lokacin su ga azabar mu, inji Allah, sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi, wannan ita ce tsarin Allah game da bayunsa suke kafircewa Allah subhanahu wataala, cewa idan manzanni suka yi wa'azi ba a ji ba, to sai Allah ya biyar da wa'azin manzanni da azaba. Sai Allah ce wa khasira hunalikal kafirun, kuma Allah ya ce al'amarin kafirai tabewa ce da hasara da halaka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya ce a can kan sun kafircewa Allah kuma sun yi hasara, domin ƙarshen al'amarin su shine hutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya samu wani lafiya.
Kuma ƙarshen Suratu Ghafir kenan ko? Allah subhanahu wataala ya dacar da mu, ya sanya albarka a cikin karatun da muka yi. Kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna tawassuli sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai barin addu'a ta halusa mu, Allah ya san sa, ya san bukatarsa, Allah ya biya masa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.